Wannan shine ci gaban labarin yadda ɗan mama ya min abin da ba zan taɓa mantawa ba akan zai budurwana. Dama mun bar su a can sun keɓe, to ga maganan da suka yi.
Zainab, ina jin ki, magana ki.
Wallahi dama.
Ba dai mutumin bane dai ba ko?
Ba shi bane.
To normal ne, yi magana ki.
Dama akwai wata maganan da nake so mu yi ni da kai ne.
Okay.
Amma ban san da wani mahanga za ka hangi maganar ba.
Okay, to normal ne, yi magana dai mu ji.
To maganan gaskiya, na daɗe ina son ka.
Kin daɗe kina so na? So wani irin so?
So dai da ka sani. Na daɗe ina son ka.
Zainab.
Na'am.
Kar ki manta ke budurwan abokina ne Ahmad, wanda koyaushe muna tare da shi. Kuma yanzu ki ce wai kina so na?
Na sani.
Ke kin san haka ba zai taɓa yiwuwa ba. No.
Da dai ka yi haƙuri ka saurare ni.
Ina jin ki, amma ba magana wani soyayya tsakanina ni da ke. Ba ma iya ke ba, duk wata ƴa mace a duniyar nan in dai ta yi soyayya da abokina, to ta haramta in yi soyayya ni da ita a tsarin rayuwana.
Ni yanzu ba budurwan Ahmad ba ne.
No. Ai ko da a ce da ba budurwan shi ba ne, me ya miki? Me yasa za ku rabu? Saboda me yasa kun rabu kuma sai ki zo ki ce kina so na? Sannan kuma shi ya ganni tare da ni da ke muna soyayya, a rayuwarmu da muke na zama da shi ba zan iya ba.
Asali na rabu da shi ne sabida kai.
Gaskiya ne.
Sabida tun ranar da na ganka kai da Ahmad na kamu da son ka. So na haƙiƙa. A lokacin na tabbatar da menene so.
Zainab. Zainab, dakata. Kin rabu da Ahmad abokina saboda ni, saboda ki samu soyayya ta. Kin yi kuskure, babban kuskure. Ni kuma ba zan taɓa iya soyayya da ke ba. Saboda kin yi soyayya da abokina, kin haramta na yi soyayya da ni da ke. Na bar ki lafiya.
Ba ni da kwalitin da zaka so ni ne?
Tabbas abin dole ya baka mamaki, domin yadda ɗan mama yake yi za ka ɗauka babu abin da yake buƙata face samunta. Ita ma tunanin hakan ta yi, ashe ɗan mama ya kasance mai kyakkyawan zuciya ne. Nan ya zo ya same ni, muka wuce, ya nuna min halarcin da ban taɓa tunani ba. Tabbas aboki na gari shine abokin zama. 'Yan uwa, ku taya ni da sharing ɗin wannan bidiyon domin nuna amincin abokai. Na gode.
Aboki.